Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na yau, wanda zan nuna muku yadda za ku sami kuɗi sosai ta cikin wannan sabon application ɗin, wanda wannan application ɗin suna ba da kuɗi sosai 100%, wanda mun gwada mun cire kuma mun gani, wanda kuma in Allah da kuka bi ni tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe, kuma za ku samu yanda za ku ga yanda kuma za ku samu naku kuɗin. Da farko da Allah muna roƙon ku, idan ka san wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel tamu mai albarka, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za ku dinga samun sa. A gurguje, wannan application ɗin wanda kuke gani kamar haka, da zarar ka yi rijista na wannan application ɗin, abin da zai hasko maka ne kamar nan. To amma kai saboda baka da ko kwandala ciki kuma baka cike komai ba, ba za ka ga komai ya fito ba. Za ka ga nan wajen ya hasko maka 00. To kawai abin da za ka yi shine, daga zarar ya buɗe maka, kawai abin da za ka yi, ga wani waje nan a nan sama zai ce maka "Complete your profile". Kawai kana shiga za su yi maka yan wasu tambayoyi, za ka ga inda za ka cike wani rubutu. Misali, ga su kamar haka. Gashi nan za ka sa suna, namba waya da email da sauransu, da ƙasarka da waye waye da jiharka. Sai ka danna saving ɗin nan, shikenan. Kana gama dannawa sai ka zo nan wajen, daga zarar ya wuce sai ka zo nan wajen wannan new sale ɗin nan. Kawai za ka danna, sai ka danna wannan full payment ɗin nan. Kana danna full payment ɗin nan kamar haka, a nan wajen sama za ku ga wani waje wannan an ce "Amount collected". To kawai abin da za ka yi, duk abin da izo maka a rai kawai shi za ka rubuta. Misali, ko ₦100 ko 200 ko 150, duk abin da ka ga damar rubuta. Misali, bari mu rubuta 200 a nan. To sai ka danna add sale ɗin nan. Kana danna add sale, shikenan abin da suke so. Sai ka zo ka yi generating receipt. Misali, sai ka danna, sai ka dawo back, sai ka danna back ɗinka, sai ka dawo. To za ka ga abin da ka rubuta ya fito maka akan wannan wajen 200 ɗin nan. Za ku ga ta fito akan wajen da aka sa total balance ɗin nan. To kawai abin da za ka yi, in kai wannan ka gama abin da kake, sai ka zo nan ƙasa, za ka ga rubuta more hannunka na dama. Daga ƙasa za ka ga wani waje an sa more ɗin nan. Kana danna more, sai ka danno sama, sai ka shiga wannan wajen da aka ce maka refer and reward ɗin nan. To kana taɓa wajen nan, shikenan za su ce maka ga link ɗinka nan wanda za ka ba mutane su yi amfani da link ɗinka. Duk mutum ɗaya idan ya rijista da link ɗinka da wannan, in dai isa wannan lambobin naka na code, za su baka 10 point. Wani point ne da suke bayarwa guda 10, wanda point ɗin idan kai converting ɗinsa a matsayin kati ya zama kati na 200 kenan. Idan kuma kai converting ɗinta za ka sa shi a banki a matsayin kuɗi, 150 za su baka. To kawai in ka zo ka kwafi wannan link ɗin, ka je ka tura da mutane suka yi rijista da link ɗinka, sai ka zo ka duba ka ga adadin mutanen da suke rijista da link ɗinka a dai wajen. Sai ka zo ga wani waje nan a nan sama an sa reward history. To kana danna wannan wajen, kana taɓa, zai buɗe maka kamar haka. Za ka ga adadin mutanen da suke rijista da kai, ga su nan. Ni misali a nan za ku ga mutum 53, kuma yanzu ina da sauran a point 40, wanda point 40 ɗin nan idan zan sayi kati ya kama kusan ₦800 kenan. In kuma zan mai da su banki, za ka ga bai fi 600 ba kenan, ko abin da zai kama kenan. To yanda za ka yi withdraw ɗin kuɗin ya koma a banki ko kuma ka sai shi ta kati, ka amfani da kati, ga wani waje na nan ƙasa za ku an sa converting point. A wannan converting point ɗin kana taɓawa kamar haka, zai ce maka ta banki za ka tura ko kuma kati kake son siya. Idan kati kake son siya, sai ka danna airtime, in kuma banki za ka tura, sai ka danna cash. Misali, bari mu danna mu banki muke so mu kai, wanda minimum withdraw ɗinsa sai ka tara point guda 100. Wannan point guda 100 ɗin shine mutane 20 kenan kawai za ka gayyata, za ka samu point 20, wanda in kai converting ɗin kuɗin kati ya zama naira kusan 2,000 kenan. In kuma ta banki za ka tura, za ka ga kuɗin ya kai wajen 1,000 da wajen 600 da wani abu ko 700. To kawai abin da za ka zo sai ka rubuta nan ƙasa, ga wani waje nan an sa zero, shi kuma can 40 point da nake da shi balance ɗina. Sai mu danna, misali bari mu sa a 40 point, kaga 600 kenan. Sai mu danna, za su tambaye mu account number da kuma sunan banki. Kana danna wannan wajen da aka sa converting ɗin nan, shikenan za ka ga successful yayi converting, kuɗin ka sun tafi. Sai ka jira. Duk da dai kuɗin ba wai kana tura za su jira ba, za su jira account ɗinka, ina ɗan ɗaukar kwana 2 ko kwana 3. To sai ka zo kuma ka yi nan wajen, in kana so ka tura da ta katin waya, gashi nan sun ce maka in kati ne, duk kati a duk 10 point ₦200 suke bayarwa, wanda za ka tura shi ta kati kenan. To kawai abin da za ka zo, in ya kai point 100 ko za ka zo ka rubuta guda 100 nan, shikenan za ka kuɗinka sun sauka, ga nan 10 point 200 airtime. In kuma guda 40 ɗin ne shi ma, misali gashi nan sun ce min ina da 800.
To misali za ka sa number wayarka wacce kake so a tura maka da kuɗin. Shikenan, wanda a ɗazu ni haka sun turo min ta kati, wanda na tura kusan 2,000 ta kati, kuma yanzu haka zalika na samu naira 700 wanda na gwada tura ta banki kuma na ga kuɗin suna sauka. Shi yasa kuma na ɗora muku wannan bidiyon don kuma ku amfana da wannan application ɗin kafin mutane su yi mai yawa. Zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description yanda kuma za ku rijista. Sannan kuma yanda ake rijista ba wata hanya ce mai wahala ba, kawai gashi nan yanda za ka yi rijistar sa. Da zarar ka shiga link ɗin, zan ajiye muku link ɗin a inda muke ajiye link. Kawai za ka danna wannan wajen da rubuta creating new account ɗin nan. Shikenan, ba wata tambayoyi ba ne. A nan wajen ne wani zai iya tambayar me zai rubuta wajen business name. To koma me za ka iya rubutawa a nan wajen. Sai ka zo ka sa number wayarka, ka sa password ɗinka, sai kuma ka zo ka sa a referral code, wanda referral code ɗin gashi na kan screen kuna gani kamar haka. Shine nan, wannan shine referral code ɗin na mu. Idan sun tambaye ku, shi za ku sa a wajen. Allah ba mu sa'a. Da Allah ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za ku dinga samun sa.